Gaskiyan magana, ni dai na kalli kanmu, na kalle mu, ina jin tausayin mu. Wallahi ina jin tausayin kaina kuma ina jin tausayin mu, dan yadda muka ɗauki Allah, wallahi ba mu gane lahira ba. Ku duba nan, za mu maimaita, na maimaita maganan nan miraran wa tikraran, cewa ranar lahira da za a kaddara fa mutum tun da maman shi ta haife shi, da ya sauko duniya, kafa goshin shi a ƙasa yana sujada, bai taɓa ɗagawa ba har aka raya shi shekara 500, komi nashi ya zama fari, ya rududduge, yana nan a ƙasan nan. Wallahi ranar tashin kiyama in ya gama sifar kiyama sai ya fashe da kuka, ya ɗauki ran ba zai tsira ba ma, shi ma kwata-kwata ba zai sha ba. To ya mu mun tun ya yi zunubi, mun tashi mun yi zunubi, mun ci haram, mun gan shi, mun cakuɗa da shi, mun damalmale shi ta inda ba iyaka. Kawai dai an ba mu abun nan ne cewa mu taiwaita istighfari kawai don a goge mana. To amma istighfarin yayi kaɗan, tubar ta yi kaɗan, kuma muna ta ƙara lafto shi. Kuma sannan wai mutum wai har sai ya riƙa ganin wai shi akwai wani aiki da yayi, kuma radda aka yi sa'a yayi daidai din, wai ya riƙa ganin wai ya isa. Kuma wanda suka fi mu yin daidai din dukkansu bayan in kai hashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuka saboda wannan lahiran, har inda da inda yake sujada a wurin sallah. Ummul mu'minin ta ce yakan yi sallah yayi kuka, yayi kuka har ya jike wurin da yake sujada. A makabarta an gan shi yayi kuka, yayi kuka har sai da gemun shi ya jike, ya sauka ƙasa, ya jike ƙasa. An karanta mai Qur'ani, ya tuna da kiyama, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shay. Mai karanta mai ya ce da ya daga kai ya ce mai hasbuka, hasbuka, ya ishe ka, ya ga gemun shi ya jike da hawaye, haƙƙin da hawaye. Ya yi kuka saboda wannan. A makabarta, a kabari ana sa mutum ya yi kuka, ya jike ƙasa, ya kalli sahabbai ya ce ikhwani limisli hadha al-yawm fa a'iddu. Kun ga saboda wannan ranan wallahi ko ai tanaji. Shi fa yake ga mutane wannan. Ga sahabban sannan jigajigan da aka yi masu bishara da aljanna, kowa sai da ya mutu, sadda zai mutu ya bar gidan ne yana kuka saboda kallon abin da za a yi. Kuma an gaya masu yan aljanna ne, wani ba so ɗaya ma aka gaya mai ba. Ka kalli Sayyidina Abubakar, bayan an tabbatar da shi cikin al'asharatul mubashirin bil janna, a zo wani wurin annabi ya ce ko ina in an faɗi aljanna ne, ya ce shi da Sayyidina Abubakar. Waɗanda suka taho bayan su ma in sun yi mafarki sun ga manzon Allah, duk wanda ya mafarkin ya ga manzon Allah aljanna sai ya ce ya gan shi da shi da Sayyidina Abubakar da Umar a cikin aljannan ma. Haka ko Uthman bin Affan lokacin da zai bar duniya da ya mafarki cewa ya yi mafarki ya ga manzon Allah a cikin aljanna da shi da Abubakar a gefen damansa, Umar a gefen hagunsa, ya ce ya Uthman, ka yi haƙuri mutanen nan su kashe ka, ka zo ka sha ruwa da mu aljanna. To amma fa ku duba duk sanda za su bar gidan nan kowa kuka ya ta yi ya bar gidan nan. Ku kalli Abu Huraira, ku kalli irin wahalar da ya sha akan daga addinin nan. Amma lokacin da zai mutu da khalifa ya zo gaishe shi, kawai yana cewa Allah ya baka lafiya, ya ce ba lafiya nake tunanin samu ba, so nake in haɗu da ƴan uwana yau, ina so in haɗu da ƴan uwana, sai dai kuma matsalan shine safarun tawilun wa zadi la yuballighuni, tafiya ce doguwa amma guzuri ba zai isa ba. To ku duba, ku kalli irin aikin da suka yi. To amma mu ba aikin, kuma muna rena abin da aka ce a yi dan watakila ta dalilin shi Allah ya ji tausayin mu mu tsira. Kai ka ce mu shanu ne. Wallahi ku yi haƙuri da kalman, ku yi haƙuri da kalman. Mu maimaita, mu maimaita, amma sai ga mutane mun hamik, mutum kawai kaman ma bai damu ba, kaman bai damu da tafiyan nan fa dole ce, dole ne wallahi sai an yi ta, ko ana so ko ba a so. So da haka kawai maganinta ɗaukar kayan tafiyan shine kawai. Kowa kuma ya duba ya kalla, ko a shefi kowa sanin kanshi. Amma dai ina ba mu shawara, wallahi mu san abin da ke gaban mu, mu dage. Ba a ce mana kada mu ci ba, kada mu sha ba, kada mu wani abu nan, amma fa mu san aikin da ke gaban mu. Aiki ne jajawur. Raka'a biyu ta nafila in ka sallata, ka sallace ta, in an je lahira ka ga abin da za a ba da sai ka fashe da kuka, ka yi gurin ina ma da ba biyu kai ba huɗu kai. In hudun kai sai ka yi gurin ina ma da ba huɗu kai ba shida kai ko takwas kai, daga nan kai ta tafiya. Kuma ka gaya mana raka'a biyun nan da za a ce ma mutum bayan ya riga ya shiga makabarta ya dawo duniya a bashi Ya ci a ce shi ke da duk duniya da abin da ke cikin duniya, akan ya bada, a bashi dama, a bashi minti 5 ya dawo duniya saboda ya sallah raka'a biyu. Radda ya gane darajar ta, wallahi zai yadda ya bada duk duniya da abin da ke cikin ta na a bashi dama ya sallah raka'a biyu. Amma yanzu mutum da hurhura za a yi sallama daga sallah, a sallame, lokacin ana nafila ya fita ya tafe shi. Kai ka ce mutum bai san inda za a ba. Da hurhura, ka fara hurhura, amma baka nafila, baka jira a masallaci, baka zama gabani, baka zama baya. Munhamik, abinci ne baka, wani iri ne baka ci ba a shekarunka har kai hurhura. Bayan ma wani ma har ka daina ci, an fara hana ka. Nan ba ta uku shi.